Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya buƙaci dakarunsa da ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a shiya arewa maso gabashin ƙasar su ƙara matsakaimi don kawo ƙarshen su. Ya dai bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara aiki ta farko jihar Borno, jihar da ta kwashe shekaru da dama tana fama da matsalar 'yan Boko Haram. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ya musu.
You have done it before, and this time you will do it very well.
A baya kun yi abin da ya kamata, kuma yanzu ma za ku yi shi da kyau. Waɗanda suka gabace ku sun yi abin da ya dace, yanzu ƙalubale ne a kanku. An samar muku da duk abin da ya kamata, yanzu lokacinku ne. An tanadar muku da duk abubuwan da za su taimaka muku a wannan yaƙi don samun nasara. Kuma yana da yaƙinin cewa za ku yi nasara fiye da tunaninku. Kun samu horo kuma kuna samun horo don murƙushe 'yan ta'adda da ke tada hankali a yankin arewa maso gabas. A wannan karo za mu yi amfani da wata dabara ce. An tanaji kayan yaƙi sosai, an gabatar da sabbin tsare-tsare duk don ku yi nasarar a ayyukanku. Na zo nan don ƙarfafa ku da kuma ganin irin abin da kuke yi.
To motivate you and to oversee what you are doing.
Janar Waidi kenan. Shugaban wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta bayyana Charles Soludo, ɗan takarar jam'iyyar APGA, a matsayin wanda ya nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka gudanar a ƙarshen mako, bayan da ya samu ƙuri'u 422,664. Wannan ne dai karo na farko da sabon shugaban hukumar INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya jagoranci gudanar da zaɓe a ƙasar tun bayan rantsar da shi a matsayin da aka yi. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da kuɓutar da mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Muhammad Sama'ila Bagudo bayan shafe fiye da mako guda a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar CSP Nafiu Abubakar ya bayyana cewa yanzu haka yana tare da iyalinsa bayan da mahukunta suka tabbatar da ƙoshin lafiyarsa a wani asibiti. An gudanar da bikin sallar makafi ta yammacin Afirka a Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, bikin da ya samu halartar masu lalurar gani daga ƙasashe da dama, inda aka gudanar da addu'o'i da wasanni da kuma neman maslaha kan ƙalubalen da dama da suke fuskanta. Duk da halin kunci da makafi ke ciki, bai hana wato tawagogin makafi daga yammacin Afirka, ciki har da Najeriya, zuwa bikin sallar da Nijar ta karɓi bakunci ba. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Cikin annashuwa da kirari ga manyan sarakunan makafi aka raya sallar ta bana, wadda sarkin makafin Damagaran Lawali Bahago ya bayyana matsayinta.
Wannan sallah ce kuma addu'a da Niger da Najeriya a zama da lafiya. Mu bamu da wani abin da za mu ba su sai addu'a. Kuma abin da muke musu gargaɗi, ka a bar tarihi ko a bar al'ada ta lalace. Yanda muka yi muka tahi, su ma su san mu. Mu ma wani an su muka tarda.
Kamar yadda aka saba, bisa al'ada an fara da kai ziyara gidan sarkin Damagaran. Marka Lawan Agara da ya wakilci mai martaba ya bayyana matsayin makafin a tsakanin al'umma.
Wannan addu'a dai ta makafi tana da tushe kankanin masarautar Damagaram da makafin tun daga kahuwar masarautar Damagaram zuwa yanzu ga irin abubuwan da ke gudana. Muna wa jama'a godiya da wanda suka ziyarto mu daga waɗansu gurare daban, musamman ma su makahi da 'yan uwan abokan tahiyar su 'yan Najeriya. Muna musu addu'a Allah mai da su gidansu lahiya.
Ƙungiyoyin makafi kan yi amfani da wannan ranar wajen wayar da kan 'yan uwansu. Hadiza Mustapha Hamidu guda ce daga cikin jagororinsu.
Mun ji daɗi gaskiya. Wannan sallah tana da matsayi kwakwara gaskiya. Muna ba ta muhimmanci gaskiya.
To ko yaya baƙi da suka halarci sallar ta bana suka kalli wannan biki? Sarkin makafin jihar Borno daga Najeriya, Mai Bukar Abacha, cewa yayi.
Taro wannan taron Afirka ne muna yi. Don sarakunan makafi na Najeriya da Nijar duk wasu da su ɗaya ne.
Taken ranar ta bana shine a mai da hankali kan ilimi da horo ga makafi don su dogara da kansu. Shamsiyya Haruna, RFI.
Dan takarar shugabancin ƙasar Kamaru a zaɓen da ya gabata, Issa Tchiroma Bakary, ya baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin sa'o'i 48 domin sakin ɗaukacin waɗanda aka kama lokacin zaɓen ƙasar da kuma bayan zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. A wani saƙo da ya aiki a ƙarshen mako, Ciroma ya ce kin sakin mutanen na iya haifar da matsala a cikin ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nuna rashin jin daɗin ta'adda Suka dakatar da lamura cik a Mali, inda ta buƙaci ɗaukar matakin da ya kamata na ƙasa da ƙasa. A wani sako da shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Mahmud Ali Yusuf ya fitar, ya ce a shirye ƙungiyar take ta tallafawa Mali game da halin da ta tsinci kanta a ciki. Kwanaki da dama kenan mayaƙa masu iƙirarin jihadi na JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida suka dakatar da lamura a ƙasar da ke yammacin Afirka. Gwamnatin Ukraine ta bayyana cewa fiye da 'yan Afirka 1,400 ne daga ƙasashe 36 suka shiga cikin sojojin Ukraine domin yaƙi da Ukraine ɗin, abin da Kyiv ta ce wata dabara ce da Rasha ke amfani da ita wajen ɗaukar ma'aikata ta hanyar yaudara. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce Rasha ta jawo hankalin matasa daga Afirka ta hanyar kwangilolin da suka yi daidai da hukuncin kisa, inda ya bayyana cewa yawancin waɗanda suka shiga aikin sojin Rasha ana tura su kai tsaye cikin yaƙi mai haɗari, kuma yawancinsu suna mutuwa cikin gaggawa saboda rashin cikakkiyar ƙwarewa. Ukraine ta roƙi gwamnatocin Afirka da su gargaɗi 'yan ƙasashen su game da haɗarin shiga wannan rikici, tana mai cewa Rasha na ƙoƙarin ƙarfafa rundunarta ta hanyar ɗaukar 'yan ƙasashen waje. A Afirka ta Kudu, gwamnati ta tabbatar da cewa tana bincike kan yadda mutane 17 daga ƙasar suka shiga cikin sojin haya na Rasha bayan da suka aika da takardar roƙo da kira na neman a dawo da su gida. Shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa mutanen da shekarun su ke tsakanin 20 zuwa 39 an yaudare su da alƙawarin samun ayyuka masu kyau, amma daga baya suka makale a Rasha ba tare da sanin ɓangaren da suke yaƙi a ciki ba. A watan da ya gabata, Kenya ta ce an kama wasu 'yan ƙasarta a sansanin soja a Rasha bayan da aka yaudare su cikin rikicin ba tare da sanin su ba.
Kotun Ƙolin Gini ta fitar da jerin sunayen 'yan takara tara da aka amince da su su tsaya takarar shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 28 ga watan gobe. Rahotanni sun nuna cewar bakwai daga cikinsu 'yan takara ne a ƙarƙashin jam'iyyun siyasa, yayin da ragowar biyu ɗin, ciki har da shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Mamadi Doumbouya, za su tsaya takara ne a matsayin indifenda. Kada a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yau ake buɗe taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake wa laƙabi da COP30 a ƙasar Brazil, inda masana da ƙungiyoyi da kuma masu kare wato kare muhalli daga ƙasashen duniya ke halarta. Ana sa ran taron da za a kwashe tsawon makonni 2 ana yi, ya yi nazari kan hanyoyin da za a bi wajen rage matsalar da kuma samar da kuɗaɗen da za a yi aka yi alkawari ga ƙasashe masu tasowa. Dr. Abubakar Ibrahim na Jami'ar Ahmadu Bello ƙwararre ne a wannan ɓangare, kuma ga abin da ya bayyana kan mahangarsa. To, da fatan za a gafarce mu. Isra'ila ta ce ta amshi gawar ɗaya daga cikin sojojinta, Laftara Hadar Goldin, daga hannun Hamas, wanda aka kashe a shekarar 2014 a yankin Gaza. Gawar Goldin dai ita ce ta 24 da Hamas ta miƙa wa Isra'ila tun bayan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar 10 ga watan Oktoban da ya gabata, wanda ya kawo lafawar yaƙin Gaza da aka fara tun a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. To yanzu bari mu koma kan Dr. Abubakar.
Eto, ni ina fata za a samu hanyoyin da za su warware wannan matsala, amma sai dai matsala guda ɗaya. Ita wannan matsala ba matsala ce da za a ce wai in aka yi bincike a waje ɗaya za a iya amfani da abin da aka gano a kowane, saboda kowane wurin yana da matsalolinsa daban. Yanzu misali, idan ka je Kebbi State, matsalolin da suke faruwa tsakanin makiyaya na Zuru daban ne da waɗanda suke faruwa tsakanin makiyaya da manoma a Argungu. Saboda environment ɗin ba ɗaya ba ne. Sai ka ga kamar shugabanninmu sai a ce ai abin da ake amfani da shi a Brazil, for example, ko kuma a ce a Faransa ko a Ingila, mu ma sai mu je mu ɗauko shi mu ce ai irin shi za mu yi amfani da shi a nan. A'a, abin da ya shafe mu da matsalolinmu daban da matsalolinsu.
So, Dr. Abubakar Ibrahim na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ƙwararre a ɓangaren muhalli da kuma yanayi kenan. Hawa, barka da wannan lokaci, Hawa.
So Kamis, barka da aiki. Bar mu fara da Najeriya, inda hukumar NPFL mai kula da gasar Premier ta ƙasar ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United naira miliyan 9 tare da sauya mata inda za ta riƙa buga wasanninta na gida zuwa jihar Plateau, sakamakon tashin hankalin da magoya bayan da suka tayar a wasan da suka yi da ƙungiyar Barau FC a garin Katsina. Sanarwar hukumar ta bayyana cewa ƙungiyar ta gaza samar da cikakken tsaro yayin wasan, abin da ya baiwa magoya baya damar shiga cikin fili bayan Barau FC ta farki ƙwallon da aka zara mata. Rahotanni sun nuna cewa wasu magoya bayan Katsina United sun jefa dan wasan wato Barau FC Nana Abraham har ya samu rauni a wuya. Idan za a iya tunawa, kasan NPFL a makon da suka gabata ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars irin wannan tara, wato bayan da magoya bayan ta suka tayar da hargitsi a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano sakamakon rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a hannun ita dai wannan ƙungiya ta Barau FC, abin da ya sanya aka sauya musu wurin da za su riƙa buga wasannin su na gida zuwa jihar Katsina. Kasan batun wannan wasa na wato Katsina United da Barau FC ya ja hankali sosai, inda wato yanzu dai ya zama magoya baya suna yawan fusata su aikata abubuwan da ba su kamata ba a filayen wasa.
Babban abin ma lura shine manyan ƙungiyoyin da ake ji da su a shiya arewa maso yammacin Najeriya na ƙwallon ƙafa, wato Kano Pillars da Katsina United, su aka samu magoya bayan su da wannan al'amari, abinda za ake ganin zai iya kawo koma baya ko naƙasu ga harkar ƙwallon ƙafa da ake gani yana ƙoƙarin farfadowa a wannan yanki. To a biyo mu a cikin shirinmu na duniyar wasanni nan gaba, za a ji sharhin masana akan wannan mataki da koko waɗannan al'amura da suke faruwa.
To Kamis, 'yan wasan Super Eagles na Najeriya su 24 ne za su halarci wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Yusuf Alhassan na ɗaya daga cikin 'yan wasan da mai horar da Najeriya ya gayyata domin taimakawa wajen ganin Super Eagles ɗin ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya. Sauran 'yan wasan da aka gayyata a karawar da ƙasar za ta fara da ƙasar Gabon sun haɗa da Victor Osimhen da Ademola Lookman da Moses Simon da Alex Iwobi da kuma Zaidu Sanusi. Sauran sun haɗa da Nwabali Stanley da William Troost Ekong da Basi Calvin da Ajayi Oluwa Semlogo da kuma Chidozie Awaziem da Fredericks Benjamin. To sai kuma Onyeka Frank da Wilfred Ndidi da Tolu Aloko Ɗare da Ejuke Chidera da Akor Adams da kuma Alakulli Olusegun. To ana sa ran wannan karawa ta gudana a ranar 16 ga watan wato wannan wata da muke ciki.
Ranar Alhamis kenan za a buga wannan wasa.
Ƙwarai kuwa, a ƙasar Morocco. To 'yan Najeriya da dama da kuma wasu masu sha'awar ƙwallon ƙafa a ƙasashen duniya na fatan ganin ƙungiyar Super Eagles ta samu nasarar wasannin da suka rage domin samun tikitin zuwa gasar da za a yi a Amurka a shekara mai zuwa. Kasan ita wannan gasa ita ce babba a duniya, don haka Najeriya tana kuma kamar wancan karan da aka gudanar.
Idan Najeriya bata samu wannan tikiti ba karo na biyu a jere kenan, wanda ake ganin koma baya ne ga harkar ƙwallon ƙafa a ƙasar. To amma sai dai game da yadda karsashin 'yan wasan a wannan karan, ana ganin za su iya samun tikiti duk da cewa sun ɗan yi bacci a baya. To muna godiya, Hawa.
To badalla.